أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 8 ga watan 6, watan Jumada Athaniya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar na shekhin malamin nan wanda aka fi sani da As-San'ani Ash-Shawkani, Muhammad bin Ali As-San'ani Ash-Shawkani, wanda sharhi ne na Muntakal Akhbar, wanda littafi ne na Sheikh al-Islam, kakan Sheikh al-Islam Abul Majd Abdussalam Ibn Taymiyyah. Kamar da kuka sani, har wa yau muna babubbuka waɗanda suke magana akan tsarki. Muna babi na 9 wanda Mala ya ce babi wanda yake maganar abin da ya zo ga yin fitsari tsaye. Mun ji hadisin Sayyidatuna Aisha wanda ta kore cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari tsaye, har take cewa duk wanda ya ba ku wannan labarin kada ku gasgata shi. Har wa yau mun ga hadisi kamar irin hadisin Sayyidina Huzaifa, Allah ya ƙara mashi yadda, wanda shi kuma yana saɓanin wannan. Duka dai mun yi bayanan wa'annan. Haka mun ga hadisin Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da fitsari tsaye. To yau za mu tashi hadisin Sayyidina Huzaifa, wanda hadisi ne na 100 cip cip cip, tun farkon fara karatunmu kenan. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Huzaifata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam انتهى إلى سباطة قوم فبال قائما، فتنحيت فقال أدن، فدنوت حتى قمت عند عقبيه، فتوضأ ومسح على خفيه. رواه الجماعة. Wannan hadisi wanda Sayyidina Huzaifa, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne kai kan ingantacce wanda mala ya ce aljama'a suka ruwaito shi. Idan mala ya ce aljama'a ga mustalah nashi shine a malaman nan masu kutubul sitta tare da Imam Ahmad. Don haka Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi, Imam Bukhari shi ma ya ruwaito shi wurare daban-daban, Imam Muslim ya ruwaito shi shi ma a kusan wurare abin nan biyu, a Abu Dawud shi ma ya ruwaito wannan hadisi, Imam Nasa'i haka, Imam Tirmidhi, Imam Ibn Majah, a Ad-Darimi shi ma Imam Ad-Darimi da Abu Awana da Ibn Khuzaima da Imam Al-Baihaqi A cikin Sunanul Kubra, dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Yaka hadisi ne sananne wajen malaman hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Sayyidina Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai a kusa ga wani juji, wani bola, shine mazbala, ita ce subata, ta wasu mutane. Wato ba ana nuhin tasu ba wai su ɗaya suka mallake ta, a'a, saboda tana kusa ga gidansu sai ya zama aka jingina ta da su. Fa bala qa'iman, sai Annabi ya yi fitsari tsaye. Sayyidina Huzaifa ya ce sai ni nisanta, sai ni dan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wuri saboda girmamawa, da kuma idan mutum yana biyan buƙata ba a son a matse shi. Wanda wannan shine za mu ga a cikin hadisan da muka karanta can baya, aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai biya buƙatar shi zai yi nisa da mutane daga ganin su da kuma jin su. To Sayyidina Huzaifa yana ganin haka sai ya nisanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi faqala, sai Annabi ya ce mai, "Udnu, zo zo kusa." Gani? Ya ce fa da nautu, sai na yi kusa ga Annabi, hatta qumtu inda aqibaihi, har na yi kusa ga dugadugan shi, wato yana gab da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatawadda, sai Annabi yayi agalla bayan ya kama ruwa. Wannan sai nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe a koda yaushe cikin agalla yake. Agalla shi na karewa, idan yayi tsarki zai yi agalla. Wa masaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shafa ala khuffaihi, akan waton khuffi din shi guda biyu. Wannan hadisi na shafa akan khuffi yana cikin hadisan da ake kawo akan shafa akan khuffi. Kun ga wannan mun fahimci cewa na farko a wannan hadisi ingantacce na Huzaifa, Annabi ya fi tsari tsaye saboda wani dalili. Haka mun fahimci cewa in akwai buƙata babu laifi, misali musamman fitsari, mutum ya yi kusa gare ka. Na uku, shafa yin arwalla bayan mutum ya biya buƙatar shi, don mutum ya kasance a kowane lokaci yana cikin hali na tsarki. Na huɗu, shafa akan khuffi. Insha Allah idan muka zo magana akan shafa akan khuffi, wannan hadisin za mu sake ganin shi insha Allah. To wannan kenan. To kun ga wannan hadisi ƙarara yake ga hadisin Sayyidatina Aisha, wanda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi tsari tsaye ba. Duk wanda ya gaya maka haka kada ka gazgata. Muka faɗa a wancan sati cewa ya nuna kenan cewa tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin ma sahabbai akwai saɓani na cewa ya halatta a yi fitsari tsaye ko bai halatta ba. Tunda kun ga har ita Sayyidatina Aisha da kanta take cewa duk wanda ya gaya maka haka to kada ka gazgata shi. Annabi ta ce Annabi bai yi fitsari ba sai tsugunni. Kuka ce wannan abin da malamai suka ambata cewa wannan based on abin da ta sani. Shi kuma mutum yana shaida ga abin da ya sani. Amma tun daga hadisai wanda a waje, wanda a lokacin Sayyidatina Aisha ba ta nan, Sayyidina Huzaifa ya faɗi wannan, kuma hadisi ne ingantacce. To ka gani a shi wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. To me malamai suka faɗa akan wannan hadisi? Malam zai mana sharhin wannan hadisi, ya ce wasubaqatu, abin da ake cewa subaqa shine mulqat turabi wal qimam, wajen da ake zubar da ƙasa, kamar ƙasa wadda ba amfani da ta, an yi gini a zubar, ko kuma sa ƙumama, shine qimam, wajen suna cewa ƙumama, shara. Mun gane ko? Qawluhu can da ya ce subaqatu qaumin, as-subaqa bi muhmalatin madmumatin ba'daha muwahhadatin hiya al-mazbala. Yadda ake karanta ta ne yake faɗa. Kawa sinun damma, sannan bayan sinun sai ba'un, ita ce muwahhada, ba ta'un bace ba ya'un ba. Yace hiyal mazbala, ita ce juji, wal kunasa, da wajen tara shara. Kun gane ko? Takunu bi fina'id duri a muraffaqan li ahliha. Yace mahiya ana kana ganin wasu suna sa ta tsakiyar gida ɗayan rami wajen tara juji, wajen tara a shara. Idan an tara shara za sai a sa wuta kila a ƙone ko a kwashi.
Wa takunu fil galibi sahalatin la yazidu fiha, la yartaddu fiha al-bawl ala al-ba'il. Yace mahi yawa ga galibi ba ta da yawa, ba ta da tsawo ko na abin nan wanda idan mutum ya yi fitsari, fitsarin zai dawo mashi. Wa idafatuha ila alqaumi idafatu ikhtisasin la milki. Yace nan da an ka ce subaqati qaumin, juji na mutane, ba wai nasu ba su ɗaya suka mallake ta, a'a, an keɓance su da ita saboda tana kusa ga gidansu. Kun gane ko jama'a? Li'annaha la takhlu an najasa. Ba a cewa tasu ce saboda wajen zuba shara da wahala ya tsira daga najasa. Don haka kun gani ba ana alakanta wannan najasa da wannan mutane ba, a'a, ta babin faɗa kawai a ce sharar gidan suwa ne ko sharar suwa ne. Kun gane? Kamar yanzu transformer ila aka aje ta nan Utako, ba dan tana ta wannan masallaci ba a ce transformer Bega, masallacin Bega, ba dan haƙiƙani ta masallacin Bega ba ce, amma saboda masallacin Bega shine yafi ko wani wuri da kusa da ita, to don haka aka ambaci wancan aka ce sharan mutane. Kun gane? Ba wai dan tasu bace su ɗaya suke mulkata. Kun gane? Wannan ne malam yake faɗa. Wa bi hadha yantafi iradu man istashkala الرواية التي ذكر فيها الجدار قائلا إن البول يوهي الجدار ففيه إدرار. Yace wannan shi zai walwale matsalar da wasu suka hikayanta cewa akwai magini kusa gare ta, don haka ta gidan suwa ne ce. Kun gane? Don haka kun ga in ta gidan suwa ne ce kusa ga gini, a bangon suwa ne, bai kamata a yi fitsari ba. Kun gane? To wannan ya ce in ka gane cewa ba ana nufin tasu ba ce, kawai an jingina su da ita, to nan zaka gane cewa ko da an yi fitsari ba an cutatar da su ba, don ba tasu bace kawai. Qala fi fatihi, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari, aw naqulu inna ma bala fawqa subaqati la fi asl al-jidari. Kowace ruwaya da aka hikayanto ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari gefen bango ɗin nan, ya ce shine za a iya fahimta a saman wannan jujin yayi fitsari ba akan bangon mutane ba. Kun ga wannan da ya nuna mutuntawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga jama'a. Wa huwa sarihun fi riwayati Abi Uwana fi sahihi. Yace wannan ƙararai zo bayyane na cewa a saman bolan ne a wace riwaya, a riwaya ta Abu Uwana. In ba ku manta ba mun faɗi Abu Uwana yana cikin jerin malaman da suka rawaito wannan hadisi. Wa qila yahtamilu an yakuna alamun alima iznuhum. Yana yiwa kuma Annabi ya san ba komi da izinin su, ko an yi fitsari a wannan gefen ba su jin komi. Kun gane? Fi zalika bitasrihi, ko dai sun faɗa au gairihi, ko kuma na fahimta. Don haka ashe idan ko da bayan bangon mutane ne, idan ya zama idan aka yi fitsari ba su damuwa saboda kila bayan gidansu ne ba ƙofar gidansu ba ne, kuma aka fahimci wannan dan ba su taɓa magana ba kuma sun san ana yi, to babu laifi. Ka duba fa a duk cikin wannan magana ta hadisi yake fitar da wannan fiqhu na kasancewa kada a cutatar da mutane kowane on one way or the other, don shi ne yake ƙoƙarin ya yi ma justifying din wannan kafin a kai ga magana ta fiqh ta hadisi. Aw li kaunihi mimma yatasamahu an-nasu bihi, ko kuma yana cikin abubuwan da mutane suke rangwame akan shi. Jama'a, akwai abubuwan da ga al'ada mutane zaka ga ba su damu ba, kila a zauna ƙofar gidansu, a dakalin gidansu a zauna, ko kuma mutane akwai shara kusa ga gidanku, kowa ya ɗauko sharar shi ya zuba. Kai kan akwai abubuwan da a ga haƙiƙani ba haƙƙi ne na mutane ba, amma waɗanda suke da alaƙa da wurin sun yi haƙuri sun ɗauka babu komi saboda me? Saboda hidima wa al'umma. Ya ce to yana yiwa yana cikin wannan. Aw li ilmihi bi isarihim iyyahu bi zalika, ko kuma saboda sanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yayi Fitsari a wurin nan suna abin alfahari ne ma gare su. Sun zaɓi ma annabi ɗin shi dan ya san haka ɗin. Kun gane? Aw li kaunihi yajuzu lahu tasarrufu fi mali ummatihi. Ko kuma min babi annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi, ya fi haƙƙi gare dukiyar mu'minai fiye da kansu. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, haka aya take. Ya fi cincinta da dukiyarsu, wato ma'ana kamar da kasan mahaifinka yana iya tasarrufi, yana iya amfani da dukiyarka ko ba da izininka ba, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi su abin nan a cincinta da dukiyarsu. Kuma duk mumini abin alfahari ne gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da dukiyar shi. Amma saboda ta samu irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ɗazu muna karanta wani hadisi, wani bawan Allah ya sai da bawan shi. Wannan bawa ɗin an tabbatar da bai da wata dukiya, sorry, ba sai da ba, ya ce ma wannan bawa, bayan mutuwa ta ka zama ɗa. Tadbir kenan, an tahoron an duburin minni. Muna ji ko? Da ya ce mashi ya abin nan ya ‘yanta shi bayan mutuwar shi. Muna ji ko jama'a? Da ya ‘yanta shi bayan mutuwar shi, annabi ya ji labarin cewa wannan fa ƙuna baƙin wake ce yayi saboda son alkhairi. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa anta zara abin nan aulada ko iyalak aganiya khairun min an tazarahum fuqara yatakaffafuna an-nas. Ka bar iyalinka ka mutu ka bar musu gado suna da abin da suka ci suka jajare, yafi alkhairi da ka bar ƴaƴanka talakawa suna tara ma mutane hannu suna maula. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam akana bil mu'minina rahima, mai rahama ne, mai jin kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai sai bawan nan da gare ni. Aka samu wani ba wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, na zan sai wannan bawan. Ya sayi bawan nan ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba wannan mutumin kuɗi, ya ce ka riƙa wannan. Kaga dai shi wancan bawa ya ƴantu tun ma ba a mutu ba. Sannan shi wannan da ya kuna bakin wake, annabi sallallahu alaihi wasallam ya cetar da shi. Wannan shi ya nuna malamai suka ce idan ka san mutum ya faɗa cikin wata musiba ko ta hasara ko ta mi, in kai kana da kuɗin kafi ƙarfin wannan, yana cikin igafatul malhuf, taimakon wanda yake rufe da cikin bakin ciki, ka taimaka mai shi, ka biya mashi. Ila mutum ne kaga ko mace ta zo sana'a ta zo ta yi bari, duk abu ya lalace. To in kai kana da hali, cikin girmama, cikin mutunci, ce nawa ne kuɗin wannan gaba ɗaya trade ɗin nata na sana'a, ka sai kai ka ɗauki hasara, ba ma hasara ba ce, ka ci riba. Ita kuma ƙila wannan shine kawai jarinta, daga nan ta kare. To kun ga irin haka annabi sallallahu alaihi wasallam yawa wannan bawa. To dan haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi ma suna alfahari da shi amfani da dukiyarsu. Ai yanzu duk wani mutum in kana da kuɗi, aka ce yau sarkin garinku ya zo ya sauka gonarka, kila ya biyo rangadi ya sauka gonarka, ya tsaya ya sha ruwa, ya tsinko mangwaro, ya tsinko abin nan wasu fruit. Da Allah kana jin cewa ya zalunce ka? Kai kan abin alfahari ne ma gare ka, jin daɗin ka ne. Kila ma sai ka je ka kai gaisuwa, ka kai godiya, kada cewa ɗan ka daɗe mun zo ne mu yi godiya akan an mutunta mu, an sauka gonan mu, ko ba haka ba? To shine nan almu'minuna aula, nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To don haka ko da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tasarruf ga dukiyarsu, min anfusihim wa amwalihim, da dukiyarsu ma ba wani abu ba ne. Wa hadha wa in kana sahih al ma'ana, lakinnahu lam yu'had zalika min siratihi wa makarim akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam. Yace ma a ɗauka in haka ne, amma ba a san Ga ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kyakkyawan manya-manyan halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. Qauluhu, can da Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya ce qud, ya ce ma Huzaifa yo kusa. Istadalla bihi ala jawazil kalami ala halil bawl. Malamai kun sun kafa hujja da wannan akan ashe idan ana biyan buƙata akwai buƙatar a yi magana, ana iya yi. Don kada mutum yana cikin toilet, ga wani abu da ya zama in baka yi magana ba hakki ko za a yi hasara ko mi, sai mutum ya ƙi magana. Sai ka ji mutum yana ta abin tari ne ko mi, yana ta gunguni. A'a, ko cikin sallah magana ta kama sai a yi. A yanzu yaro ne kaga zai faɗa wuta ko zai kama hita ko zai bungule ruwan zafi, a ai bari sallame sallah zaki yi. Kada ki ce sallah kike yi, sallame sallah. Nan priority shine ki ci abin da ki tsirar da rayuwar shi yafi muhimmanci. Dan shi ne sanin priority a musulunci yana da matuƙar muhimmanci. Jama'a, yanzu da karatun Alƙur'ani da abin nan azkar, kamar a ce liman yana, ladan yana kiran sallah, ba sunna shine idan ladan na kiran sallah baka bi shi? To da Allah, da bin ladan da karatun Alƙur'ani, wanne fi muhimmanci? Generally, karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani tabbas babu ma wani tambaba, dan wannan magana Allah ce. Shi kuma wannan sunna ce, ba ma sunna muakkada ba, ba sunna wajiba ba. Don me nace ba sunna wajiba ba? Wa ke gaya min? Wa zai gaya min dalilin da san ce sunna ba wajiba ba ce? A'a, ladan ka je yana kiran sallah, wajibi ne ka bi shi ko ba wajibi ba ne? Ma'ana kenan in baka bi shi ba baka yi laifi ba, kawai kai hasarar lada. Ina muka samu wannan? Shi aikin sahabbai, masha Allah. An samu ana kiran sallah ba dukkan sahabbai ke bi ba, sai nuna ba wajibi ba ne. Da wajibi ne kan da sun me? Da dole su aje duk abin da suka sibe shi. To yanzu kun ga ma wannan sunnan ba ma wajiba bace. To amma akwai lokacin da kayi wannan sunna yafi muhimmanci fiye da karatu Alqur'ani. Yanzu kana karatu Alqur'ani a cikin masallaci, sai ladan ya fara kiran sallah. Shin ka ci gaba da karatunka na Alƙur'ani ko ka dakatar da karatu ka bi ladan kiran sallah? Of course ka aje karatu Alƙur'ani, kun ga priority ko? To wannan kenan. Don haka yana da kyau mu fahimci wannan. To nan da ya ce ya halatta a yi magana lokacin fitsari in akwai buƙata, in babu buƙata an fi son mutum ya natsu. Wa fihi, har wa yau cikin wannan hadisi, cikin wannan magana ta da Annabi ya ce yayi kusa, anna hadhihi riwaya qad bayyanat fi riwayati al-Bukhari anna qawluhu qudhu kana bil isharati la bil lafzi fala yatimmu al-istidlal. Ta ya ce to har yanzu a wannan ruwaya ta Huzaifa shine yake cewa ta bayyana ruwaya da take cikin Buhari, wadda aka nuna cewa yayi ishara da hannu ne yayi mashi ishara, ba da bi ba, ba da lafazi ba. Kun gane ko? To don haka wannan ba za a kawo hujja da ita. Wacce ce ba za a kawo hujja da ita ba? Wannan ko waccan? Wannan wanda yayi magana ko mi? Nice wannan ruwaya ko ta cikin Buhari, wacce ce ba za a kawo hujja da ita ba? Ta cewa idan mutum yayi magana, idan ka mutum zai magana sai dai ya ishara, saboda gashi a ruwayar Buhari an ce ishara yi, ko kuma wannan na cewa magana yi, ita ce ba za a kawo hujja da ita ba? A ita za a kawo hujja da ita. In kuka duba nan cewa yi wa fihi anna hadhihi riwaya qad bayyanat, wannan ita ce mubayyana, ita ce ke bayyanawa, waccan mujmala ce. Kun gane? Can da aka ce Abin nan mujmala ce, ita kuma wannan mubayyana ce. Yanzu idan aka zo kan hujja da wanda ya bayyana da wanda ya yi abin dunkule, wanda aka ɗauka? Don bayyana ita ce ƙarara. Sannan jama'a, da magana ta ishara, wace ce take da ƙara ilimi? Eh, ta magana ita ce ƙarin ilimi, saboda ita magana ta ishara ba lalle ba ne ta ba da ma'anar da ake magana. Yanzu shin kuna da labarin akwai cikin mutane na duniya wanda haka yan haka wai shine na'am wajensu, ka juya kai haka? Mai yawan al'ummomi nodding shine daga kai sama da ƙasa. To amma akwai al'ummar da shi kuma cewa eh shine haka. Kun ga mun kuma shine no, kuma shi aka sani mafi yawa. Kun gane wannan? Ina son in gaya muku cewa ishara ili magana ta fi ishara ilimi. Yanzu misali da kurma, duk yadda ka kurma ya kware wajen iya magana, kurmancin shi ishara shi bata kai ga magana ba. Ko ba haka ba? A yanzu kun ga wannan daƙuwa da ake yi a wajen mu zagi ne ko? Wasu ba su santa ba. Yanzu Larabawa in kai ma mutum daƙuwa zai ɗauka ku haka kuke, babaye ne kake mashi. In kai mashi daƙuwa sai ya haka, shi ma sai ɗauka babaye. To almuhim dai ina son in ce wannan ita ce mai bayyana mu bayyana wadda ta bayyana cewa ga abin da annabi da baki ya mashi magana. Don haka waccan waɗanda suke kafa hujja da cewa babu hujja ta ayi magana ana biyan buƙata saboda ishara ya yi mishi, to yanzu ga wannan ta hito ƙararra ta ce lafazi. Kun gane ko? To shine malai yake son ya faɗa. Ta wa qad istashkala bi anna qurba Huzaifa minhu bihaythu yasma'u nida'ahu. Wasu ce kuma sun kawo issue na cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi yayi kusa, ya yo kusa domin ya ji sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ji maganar da yake mashi, don Annabi bai buɗe baki ba. Ma'ana kenan ba a son kana biyan buƙata kana cikin toilet, duk cikin gida ana jin ka, a kawo mashi buta. Kun gane ko? A kawo, a bai kamata ba. Wa yufhamu isharatuhu mukhalifun lima urifa min adati min al-ibadi inda qada'il hajati an a'yunin nazirina. Yace to nan ya za mu yi da hadisan da suka zo na cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai biya buƙata zai nisa ga mutane, amma nan yanzu an ce Huzaifa ma Annabi ya ce shi yau kusa. To wannan ya saba ma abin da aka sani ga al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa qad ujiba an zalika bi annahu sallallahu alaihi wasallam kana mashghulan bi masalihil muslimina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya biya buƙatar shi, ya fitsari, ba ma da nisa ba, ana meeting ne. Kun gane ko? Kuma yana da buƙata ya je ya fitsari, babu buƙata sai Annabi ya yi nisa ga mutane. Don haka in akwai buƙata kawai zaka duba inda ya kamata ka biya buƙata ka dawo a ci gaba da tattaunawa. Kun ga kenan wannan shi ya nuna kenan ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da mashairin nas, yana kula da waton concern na mutane, concern na mutane. Kun san wani fa bai da concern. Wani zai iya biyan buƙata in dai yana da buƙata ko yana son shi abu, duk wanda ran shi zai bata ko duk wanda zai bata ma ko duk wanda zai bata ma lokaci bai damu ba ko oho. Wannan shi zaka gani irin wannan practice din, application na wannan da yawa a cikin wannan garin na Abuja. Son kai, selfishness ya yi yawa, ananiya. Yanzu mutum ne motar shi za ta lalace, malam ya samu wasu su ɗan dafa mashi a jaye ta kan titi, amma tun da shi ya shiga matsala, kowa sai ya shiga matsala. Ga wannan garin in yanzu mota ta tsaya minti 2 yanzu zaka ga dogon go-slow. Don Allah wannan ba son rai ne ba?
Wato wannan shi ya nuna kenan yanzu da mutum mutuwa zai iya yi, mutuwa zai yi, in akwai da za a iya shi ya mutu domin ya yi sacrifice na kanshi domin mutane 10 ko 20 su tsira, ashe ba zai yi ba. Akwai wata ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, aka ba wani bawan Allah kyauta. Wato yare ne ya ga za su sun biyo titi, irin wannan babban mota za ta kaɗe su. Kuma tsakanin mota ɗin da yaran, duk yadda ya yi control na abin nan ba zai iya abin nan, sai ya buge su. Amma shi wannan bawan Allah ya san yana da zafin jiki, kila ma yana da training ko na karate ko na ƙwallo ko na haka, ya yi kukan kura, ya yi sacrifice. Jama'a, ya zo ya kwashe yaran nan, ya abin nan, sorry, ya kwashe su, ya dahe su a kwance, mota ta wuce. Kun gane ma'ana abin nan ɗin? Wannan calculation ne ba ƙarami ba. Ai jama'a, wannan ko seconds bai kai ba irin calculation ɗin da za ka yi. Yanzu ko tuƙin mota kake, da tsakanin hatsari da guje ma hatsari, ai ba seconds ne ba. Yanzu mahiya mutum da ke yin bacci a yi hatsari, kai kana ganin ai minti ɗai? Ai ko sakan 3 ƙila bai kai ba. Kana runtsawa sai mota ta fita, shikenan. Ai an ga minti ɗaya, ai mutum yana lahira kenan. Kun gane ko? To haka aka ce bawan Allah nan ya kwanta akan, ya dahe yaran da ya kwanta, mota ta wuce, ɗan babban mota ce. To ka duba calculation ɗin shi da ganin ya rugo da gudu ya dahe da tunanin cewa wannan in ya dahe su ɗin, mota tana iya space ɗin da ke tsakanin abin da yana mota na iya wucewa. Duk wannan calculation ne. Wannan shi ya nuna maka ana son sacrifice. Jama'a, wannan addinin da ba a yi tadhiya ba, da ba a yi sacrifice ba, abinda malaman zaure ke ce ma wai layya da kai. Layya, ka yi layya da kanka domin wani ya tsira. Shine tadhiya, shine sacrifice. Jama'a, da ba a yi haka ba, wallahi da addinin nan bai zo gare mu ba. Amma sai kaga mutane shi dai in ya samu, duk wanda zai rasa ya rasa. Duk wanda zai rasa ya rasa, shine muke cikin wannan hali. To kaga a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da concern na mutane, tunda mutane ana jiran shi. Kun ga yanzu wani babba zai zo, mutane ana ta jiran shi, ya zo ya duba na ya duba, ce kai, bayan da lokacin ku, shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan, sallallahu alaihi wasallam. To fala allahu tala alaihi almajlis hatta ihtaja ila albawl, falau abada latadarra. Kun gani, an zauna, yace mala, an zauna an daɗe ana tattaunawa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace sai yayi tafiya mai nisa, shi ma zai ci. Kun ga kuma mutum yana matse, yana jin fitsari ko bayan gari, ba a son haka. Ba a son ma mutum ya bari har ya kai wannan lokaci, dan mutum zai shiga cikin hayyacin shi. Kun gane ko? Zai fita cikin hayyacin shi. Wakila an ce dalilin da yasa haka, fa'ala zalika li bayanin jawaz. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana yin abu da gangan domin ya nuna halacci, domin shi ma ya zama shari'a ce wadda ake bi. Don haka ashe ba laifi ana iya magana in akwai buƙata lokacin biyan buƙata. Amma mun ga hadisi can baya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yana magana yana tattauna da ɗan, kamar da ake yi ƙauye. Suna wannan yana biyan buƙata ta, wannan yana biyan buƙata ta, suna ta hirarsu. Wannan haramun ne. Wakila innahu fa'ala zalika fil bawl wa huwa akhaffu min al ghaib. Wasu malamai suka ce a'a, ga fitsari yayi wannan, wanda ga bayan gari ba wanda shi fitsari bai kai ga ga'idi ba. Lihtiyajihi ila ziyadati takashshufin, saboda shi bayan gari kaga sai mutum ya ƙara kuranye suturar shi, wanda fitsari dan mutum dan jaye dan wandon shi zai yi, ko kuma ɗan zani ne ya dan karkata zanin shi ya buƙata. Amma idan bayan gari ne, kaga zai fitar da, zai kuranye al'aurar shi, wanda kaga zai iya sa idan ana magana, wanda kake magana da shi kila ya duba bai sani ba. Walam yaktarin bihi min ar-ra'iha, kuma shi fitsari ba a jin wari don shi ne, idan aka yi kusa da mutum babu laifi. Shi kuma kaga bayan gari, abin da yasa ake son kai nisa da mutane, Saboda me? Saboda kada ka cutatar da shi da wari, kada ya gani al'aurarka da duka abubuwan da suke kewaye da wannan. Wakila innal gharda min al-ib'adi at-tasattur. Buƙatar da ake yi na mutum ya nisanta domin mutum ya yi sitira daga idon mutane. Wa huwa yahsulu bi irkha'i dhail wa dunuyi min as-satir. Shi kuma koda yana faɗin dalilin da yasa ana iya yi kusa, in akwai sitirar da za ta hana mutane su ganka, ko akwai wani labule, to babu laifi dan ka biya buƙata kusa ga mutane. Don haka yanzu jama'a, ashe babu laifi irin toilet da ake cikin ɗaki, mutum ya biya buƙata while mutane suna cikin main ɗaki, shi kuma yana cikin toilet. Saboda me? Akwai sitira da ba za su gan shi ba. An rufe wuri wanda misali warin, ko da akwai wari ba zai shigo ba. To don haka babu laifi. Don haka ashe nisa da ake buƙata a nisanta saboda wa'annan ne. Kun gane ko jama'a ko? Ku duba yadda malam ya bi wannan hadisi ɗaya bayan ɗaya ya walwale mana wannan matsala. Malam ya ce wal hadisu yadullu ala jawazil bawl min qiyamin wa qad sabaqa al kalamu ala dhalik. Qala al musannif, malam ya ce wannan hadisi yana nuni akan halaccin fitsari tsaye. Magana dai ta riga ta gabata. Wannan magana ce ta Al-Majd ibn Taymiyyah. Kun gane ko jama'a ko? Ba ta Imam Shaukani bace. Qala al-musannif, wanda yayi wannan littafi Muntaqal Akhbar, yake cewa rahimallahu, Allah shi mashi rahama, wala allahu lam yajlis limani in kana biha aw waja'in kana bihi. Can da waɗannan suka yi ta kawo dalili na cewa ga dalilin da yasa annabi ya fitsari tsaye, ya ce yana yiwa babu wannan dalili. Mun gane ko? Annabi bai zauna ba saboda wani dalili. Kun gane ko? Ko na ciyo ko na wani abu daban. Wa qad rawal Khattabi an Abi Hurairata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman min jurhin kana bi ma'badihi. Yace Abu Huraira ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari tsaye saboda wani rauni da yake da shi a abin nan bayan gwayyan shi. Wa yuhmalu qawlu Aisha radiyallahu anha ala ghairi halil uzr. Yace ita kuma magana sai da tana Aisha da tace duk wanda ya gaya maka annabi yayi fitsari tsaye kada ka gazgata shi, ya ce to wannan magana ana iya fahimta cewa in babu uzuri kenan, amma inda uzuri zai yi. Wal ma'abazu ma tahta rukuba, abin da aka ce ma'abaz shine ma'abir, shine abin da bayan guwayyan mutum, min kulli haiwan, na dukkan dabbobi, sai aka abin nan nashi da dan adam. Wa qad ruwaya an Shafi'i, an rawaito daga Imam Shafi'i annahu qala, ya ce kanat al arabu tastashfi li waja'i as-sulb bil bawl qa'iman. Cewa Imam Shafi'i ya rawaito cewa cikin traditional medicine na Larabawa, idan mutum yana fama da ciwon baya, ciwon tsara, yana fitsari tsaye ba ya duka ba. Kun gane ko jama'a? Ehem. Kun ga kuma hanya ce ta neman lafiya su traditional medicine ɗinsu. Ko dai babu magani, kaga ai mutum kila tsugun tsaye ɗin ya fi sauƙi gare shi yana da ciwon baya. Fayara annahu la'allahu kana bihi idzaka waja usud. Yace yana yawa a wannan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan rashin lafiya don shi ne fitsari tsaye. Wa qad arabta tad'if ad-Daraqutni wal Baihaqi li hadith Abi Hurairah fil hadith al-awwal min hadha al-bab. Yace dai ka dai je a can baya da muka faɗa, Imamu Daraqutni da Imamu al-Baihaqi dukkan su sun ruwaito, sun da'afatar da wannan, me yake da suna, wannan hadisi na Abu Huraira wanda muka karanta a can baya. To kai kan dai jama'a, waɗannan su ne hadisai waɗanda suke magana akan fitsari tsaye, da waɗanda suka nuna rashin halacci shine irin hadisin Sayyidatina Aisha da hadisin Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, da waɗanda suka nuna halacci kamar hadisin Abdullahi, hadisin Huzaifa. To kun ga duka dai abin da za mu iya fita da shi a nan cewa ya halatta fitsari tsaye, ya halatta. A saura da me da waɗanda suka ce shin fitsari tsaye saboda uzuri, Da wanda suka ce a'a, mutlaqal jawazi, ko da uzuri ko ba da uzuri ba, wanda za ka iya fahimta in akwai dalili. Kun gane ko jama'a? Dalili na kila idan kai fitsari zai iya dawo maka, wuri ne mai tsantsi, to ko kuma dan tsoron wani rami, kila akwai wani ƙwaro a ciki, za ka iya fitsari a tsaye. Wannan kenan, wallahu a'lam. To, kafin mu tafi, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Muna karanta hadisi ɗaya? Akwai lokaci ko? Ta. Albabul ashir, babu wujubul istinja'i bil hajari aw al ma'i. Babu wujubil istinja'i bil hajari aw al ma'i. An Aisha radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليستطب بثلاثة أحجار فإنها تجزئ عنه. رواه أحمد والنسائي وأبو داود والدار قطني، وقال إسناد صحيح حسن. الحديث أخرجه ابن ماجه. نعم. Malayan yake cewa mun gama darasi, mun gama babi na tara, babi na 10 har wa yau shi ma game da abin da ya shafi tsarki. Malam yake cewa wajibcin kama ruwa yin tsarki, ko dai da dutse ko da ruwa. Dole wajibi ne ka yi da ɗayan ɗaya, ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, ko dai ka yi da dutse da abin da ya kama da dutse, kun gane ko, ko wani kyalle, ko kuma toilet abin nan paper, ko abin da ya kama da wannan, ko kuma ruwa. Mun fahimci wannan? To wannan babi malam ya kulla wannan babi akan wannan abin da yake sai tabbatar. To anan sai ya kawo mana hadisi na 101 daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai je alga'id, makewayi, zai je biyan buƙata ce, to falyastatib, ya kama ruwa ya goge wajen abin nan biyan buƙatar tashi wajen najasa ɗin, bisa lasati ahjari, da dutse uku, fa innaha tujzi an, wa'annan duwatsun guda uku sun isan mashi, wato sun tsarkake mashi najasa. Wannan sai ya nuna kenan cewa abinda bai kai dutse uku ba, ba za a yi tsarki da shi ba, bai isa ba. Inda aka ce uku sun isa, kenan kaga uku ko abin da ya wuce uku, amma lazzan uku ba za su isa ba. Duk da cewa mun gani can cikin bayani na cewa idan dutse yana da girma ba laifi, da kuma yana da angul guda uku, mutum ya juya in ya zan babu dutse ɗin. Mun ga hadisin Anas ibn Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai biyan buƙata, ya ce kawo mishi duwatsu, cikin su ya samu dutse, sai ɗaya ya samu mai ya samu kashi ko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jifa da shi. To wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad ya kawo, ya rawaito shi, Imam Nasa'i haka, Imam Abu Dawud haka, Imam Daraqutni ya rawaito shi, kuma ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne ingantacce. Haka Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Abu Dawud ya rawaito wani hadisi mai kama da wannan, bayan yana cikin wanda suka rawaito wannan da Imam Nasa'i da wasansu, wato suna da wata ruwaya wadda ba wannan ba, ko su daga hadisin ko su ruwaya Sayyidina Abu Huraira. Dukkan su malaci wa gairuhuma, wa akhraja nahwahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa ghayruhuma min hadisi Abi Huraira, wa huwa yadullu ala wujub al-istijmar bi salasati ahjar. Dukkan su suna nuni da wannan hadisi da wancan riwaya Abu Dawud da Imam An-Nasa'i ta biyu, suna nuni akan wajibcin yin kama ruwa da dutse uku. Wa fihi khilafun, akwai saɓani, kada aslafna fi babin nahyi an mutakhalli an istiqbal al-qibla, game da hanin mai biyan buƙata a babin da muka yi can baya, hanin mai biyan buƙata ya huskanci al-qibla. Mun karanta wannan hadisi, shine hadisin Abu Huraira har wa yau, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasa ahadukum li hajatihi fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha.
Mun gane ko? To mun ga ruwayoyi daban-daban waɗanda suka zo a game da wannan kama ruwa. Mun gane ko? Shine a waccan ruwaya cewa ga wata ruwaya aka ce wa kana ya amuru bis salasati ahjar, umurni ma annabi ke yi, yana umarni da dutse uku. Wannan ruwaya da Ibn Huzaima ya kawo ta, da Ibn Hibban da Darimi da Abu Uwana. Mun gani wannan kenan. To qala fil bahr, malace mai bahar zakhar, littafin nan na Zaidiya, ya faɗa ya ce wal istijmaru bi salasati ahjar mashru'un ijma'an. Kama ruwa da dutse uku, ya ce ijma'i ne na malamai cewa wannan shine abin da aka shar'anta. Ijma'i ne na malamai. Ma'ana idan kai da dutse uku tsarkinka yayi, kada ka ji komai. Mun gane ko? Wannan kenan. To mala ya ce wa qauluhu can da ya ce fa innaha tajzi anhu, tujzi anhu. Idan mutum ya kama ruwa da dutse uku sun ishe shi, me ake nufi da wannan? Ai takfihi, sun ishe shi. Wa huwa dalilun liman qala bi kifayati al-ahjari wa adami wujubi al-istinja'i bil ma'i. Yace wannan dalili ne waɗanda suka ce mutum zai iya amfani da duwatsu kawai ba tare da ba sai ya sa ruwa ba. Don haka jama'a, idan mutum ya zo bayan ya sa ruwa, bayan ya amfani da dutse ko toilet paper, ya yi amfani da ruwa, kada shi ɗauka wai tsarkin shi bai ba, sai dai dan ƙila abin da mutum ya saba ne, amma dai ya sani ya tsarkaka. Kuma akan wannan ra'ayi wa ilaihi zahabatu shafi'iyya wal hanafiyya. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i, shine ra'ayin abin nan Hanafiya. Wa bihi qala Ibn Zubair, a cikin sahabbai Abdullahi ibn Zubair abin da ya tafi akai. Wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, wannan shine ra'ayin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa Ibn al-Musayyib, da cikin tabi'ai da Sa'id ibn al-Musayyib, sayyid tabi'in. Haka wa Ata, da Ata ibn Abi Rabah, dukkan su wannan shine ra'ayinsu. Wasu ma daga cikin su suna ganin, kun gane ko, kai kaman ma mutum yayi fitsari ya biyo da ruwa kamar wani abu ne ya sabunta wanda ba a sani ba, sai dai ka yi amfani da guda. Kun gane ko jama'a ko? Mala ya ce dai duka wa sai atil kalamu ala zalika, magana akan wannan duka za ta zo fi babil istinja'i bil mai, ga magana ga babi wanda ke magana kama ruwa da ruwa, insha Allah, insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu. Don haka jama'a, a wannan babi za mu tsaya akan wannan hadisi na ɗaya ko na cewa wajibcin idan mutum ya biya buƙata lalle ya yi tsarki ko da duwatsu ko abin da ya kama da wannan, ko kuma ya amfani da ruwa. Kada mutum kawai ya biya buƙata shi ya tashi haka ne, wala ya billah. To ya sani baya halatta ya je ya yi duk wata ibada bai da tsarki. Ko da ya yi agalla bai da tsarki, dan bai yi tsarki mi ba, bai yi tsarkin habasi ba. Kun gane ko? Da kuma tsarkin hadasi din kaman dukka bai ba. Don haka ko ya yi arwalla, arwallar shi ba ta yi ba. Da insha Allah bayan wannan babin za mu ga babi wanda ke magana idan mutum ya yi hadasi sai ya yi tsarki sannan zai yi arwalla, ba wai sai ya arwalla zai zo ya yi tsarki ba. Kun gane ko jama'a? Fatar Allah ya samu dace. Ina ga sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Assalamu alaikum.